أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. A barkanmu da sake ko barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 12 ga watan Rajab, hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 1, miladiyar haifuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2026. A daidai wannan lokaci bayan sallar magariba, tsakanin magariba da isha'i, a wannan masallaci na Aga Islamic Center, a ci gaba da nasihohi da malamai da ɗalibai suke gabatarwa. A cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki, yau ne aka ce in ɗan gabatar da nasihan ɗin. To, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora, Allah ya ba mu dacewa akan abubuwan da za mu faɗa, Allah kuma ya kawar da harshenmu akan faɗin abin da yake kuskure. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Abin da aka ce a ɗan tunatar da al'umma a kai a yau shine hukukun Rasul sallallahu alaihi wasallama ala ummati, haƙoƙin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummarsa, shine mu al'umma musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai haƙoƙin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a kanmu, wanda lallai mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan haƙoƙi. In mun yi su, za mu samu tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala. A haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala na farko ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dukkan halittu. Shine shugabannin 'ya'yan Adam, wato tun daga lokacin Annabi Adam har bayansa har zuwa tashin alkiyama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugabansu, kuma shine cikamakin annabawa, shine imamuhum, shugabansu. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, Allah subhanahu wataala cewa: "Allahu yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, inna Allaha sami'un basir." Allah Maɗaukakin Sarki na cewa lalle Allah ya zaɓa daga cikin mala'iku manzanni. Wato su ma mala'iku wasunsu sun fi wasu daraja. Mala'iku wasu halitta ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi ta, ya halicce ta daga haske, kuma ya cusa musu a cikin tunaninsu shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'ika baya saba wa Allah subhanahu wata'ala, abin da Allah Madaukakin Sarki ya umurce shi da shi shine kawai abin da yake aikatawa. To su ɗin ma la ya'lamu adaduhum illa Allah, kuma babu wanda ya san adadin su sai Allah subhanahu wata'ala. Na daga cikin abin da zai nuna maka cewa manzanni suna da yawa ko kuma mala'iku suna da yawa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ya faɗa cewa akwai Baitul Ma'mur, masallaci a sama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowace rana Tun da aka halicci duniya, kowace rana sai mala'ika 70,000 ya shiga cikin wannan masallaci ya yi sujjada ya fita. Gobe wasu ne, jibi wasu ne, gata wasu ne. Tun daga wancan lokaci duk wanda ya yi wannan sujjadar in ya fita ya gama aikinsa. Haka wasu ne gobe, jibi wasu ne. Wannan al'amari ba zai ƙare ba sai ranar tashin alkiyama. In ka buga 70,000, 70,000 sau shekarun duniya, to lallai daga cikinsu ma Allahu subhanahu wata'ala sai ya fifita wasunsu a kansu. Misali yanzu da ka ɗauki Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, Ridwan, Malik, wayannan wasu shugabanni ne daga cikin mala'iku wayanda Allah madaukakin sarki ya fifita su akan sauran. Sai Allah ya ce wa minan nas, haka nan a cikin mutane. A cikin mutane ma tabbas Allah subhanahu wata'ala ya fifita wasu akan wasu, kamar yadda ya tabbata cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya fifita shi akan dukkan ɗayan Adam. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah sami'un basir, mai ji ne kuma mai gani. An karɓo hadisi daga Wa'ila, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa ƙala sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzon Allah tsaya da amincin Allah su fada gare shi yana cewa inna Allah astafa Kinanata min bani Isma'il bin Ibrahim. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Kinanata daga cikin ‘ya'yan ko min zurriyati Ismail bin Ibrahim, daga cikin zurriyan Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. Kinanata kaka ne daga cikin kakannin farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya zaɓe shi daga cikin zurriyan Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. Sa'an nan wasdafa Quraishan min Kinana, sai Allah ya zaɓi ƙabilan Ƙuraishawa daga dangantakarta da mai Kinanata. Wasdafa Banu Hashim, sai kuma Allah ya zaɓi Banu Hashim a cikin Ƙuraishawa ɗin. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasdafani min Bani Hashim, ni kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya fifita ni, ya zaɓe ni daga cikin ƙabilan Banu Hashim. Kaga wannan duka yana tabbatar maka cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine shugaban manzanni, shine shugaban dukkan 'ya'yan Adam tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi tsiya da amincin Allah su tabbata gare shi yana faɗa a hadisi cewa ana sayyidu waladi Adam la faqar, ni ne shugabannin 'ya'yan Adam. Na faɗi wannan magana kuma ba don alfahari ba. Ya ce na faɗa ne don haka al'amarin yake, ba alfahari ne ya sa in faɗa ba. Ya ce wa ana awwalu man yashuqqu anhu al-ard ay qabr, ni ne farkon kuma wanda ƙasa za ta tsage na fito. Mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah ya cewa wa nufika fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa wa nufika fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Lokacin da aka yi wannan busa a cikin ƙaho, Allah ya ce duk halittar da take sama da ƙasa a wannan lokaci za ta faɗi ta mutu. Allah ya ce illa man sha Allah, sai wanda ya ga daman ba za su mutu ba. Malamai sun yi ta kai komo, illa man sha Allah nan wane ne, su wane ne? Wasu ce a'a, yana daga cikin illa man sha Allah a jirajirai ko kuma yara ƙanana da Allah ya halitta aljanna wanda za su ringa yi wa 'yan aljanna hidima. Na daga cikin illa man sha Allah shi mala'ika mai ɗaukar rai. Na daga cikin illa man sha Allah hamalatul arsh, wanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. To koya dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa sai ya fito. Ci gaba da ayan, Allah ya ce sun manufika fihi ukura fa idahum qiyamun yanzurun.
Lokacin da aka yi busa, kowa ya faɗi ya mutu. To, an zauna tsawon lokaci a duniya, ga kayan gado ba mai gado, kowa ya mutu. Manzo Allah sallallahu ya siffanta cewa lokacin da za a yi wannan abun, za ka samu manomi ya tafi gonarsa, ma'aikaci ya tafi ofis ɗinsa, ɗan kasuwa ya tafi shagonsa, kowa ya tafi harkarsa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffanta cewa wannan lokaci zai zo ya samu wani mai sayan yadi da mai sai da yadi. An yi cinikin yadi kala kaza, ya masa, ya miƙa kuɗi, ya sa almakashi, an sa za a yanka, sai a hura. Shikenan, daga wannan lokaci kuma mutanen duniya kamar a ɗauke wutar lantarki ce. Na Makka baya riga na Najeriya, na Najeriya ba zai riga na Amerika ba, na Amerika ba zai riga na Saudi ba. A lokacin kowa zai faɗi ya mutu. To Allah ya ce summa nufika fihi ukura fa idahum qiyamun yanzurun. Sa'annan sai Allah ya umurta mai hurawan sai ya sake hurawa, hurawa na biyu. Allah ya ce fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane sun tashi a tsatsaye. To wannan tashin din ne shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ana awwalu man yashiqqu anhu al-qabr, ni ne farkon wanda kabarinsa zai fara tsagewa na fito. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zan yi ceto kuma. Wa awwalu mushaffi'in, kuma ni ne farkon wanda zan fara neman ceto. Mun sani cewa akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lokacin da aka tada wannan tashin ɗin, za a tsaya tsawon shekaru, Allah subhanahu wata'ala bai ce mana cikanku ba. Ana tsaye cikin tsanani, cikin duhu, cikin matsi, ga zafi. Shikenan Annabi sallallahu alaihi ke cewa zufa za ta yi malala ta zama kamar teku. Yanayin zunubin mutum, yanayin yadda zufa ya kama jikin shi. Wani za ka samu iya idon sawu ne kawai malalan zufan ya kama shi, wani za ka samu iya gwiwa, wani za ka samu iya kunkumin shi, wani za ka samu iya ƙirji, wani iya wuya, wani aka ce har ya masa linzami a cikin bakin shi. To wannan zunubin shi ne ya jawo mishi wannan. Yana cikin zuffa kamar ya nitse a kogi iya wuya ko iya baki. To a wannan lokaci mutanen duniya za a haɗu a ce wannan al'amari ina mafita, ya kamata a je a roƙi Ubangiji a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a fara da Adam, a je wajen Annabi Adam a yaba shi, a yaba shi, ce la, ba shi ya cancanta wannan ba. Shi ma zai faɗi cewa yana da laifi a wurin Allah, yana tunanin duk cewa Allah ya yafe masa, amma dai kar ya zama cewa fushin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a yau ya zama cewa an tuno masa da wancan zunubi. A taƙaice abin zai zagaya ya zagaya har ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine wa awwalu shafi'in din kenan, shine farkon wanda zai je nemi ceto a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je nemi ceto cewa a yi wannan sakamakon din, a zo a yi sikeli, kowa a auna ayyukansa. To shine ma'anan wa awwalu shafi'in, shine farkon wanda zai nemi ceto. To wannan yana nuna mana cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban manzanni. Sai mala ya ce wala najata li ahadin, babu tsira ga wani mutum, ka'inan man kana, koya yake, in dai kai ɗan adam ne to baka da tsira a wajen Allah Maɗaukakin Sarki illa bil imani bihi sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani ce me yake cewa wa man yabtagi ghayra Islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal kasirin. Duk wanda ya riki wani addini koma bayan musulunci, To Allah madaukakin sarki ran tashi alkiyama ba zai karɓa masa wannan addinin ba. Wa huwa fil akhirati, sai kasance a lahira, min al khasirin, daga cikin wanda suka yi asara, suka taɓe a rayuwarsu. Don haka lalle ne yana daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi imani da cewa lalle shi manzon Allah ne, ka karɓi da'awarsa. Saboda aka ce me? Wala najata li ahadin ka'inin man kana illa bil imani bihi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Babu tsira ga duk mutumin da bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya yake, ko ya ɗaukakarsa take a duniya, ko ya shahararsa take, in dai babu imani tattare da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai da tsira ranar tashin alkiyama. Wannan a rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Sannan an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, a na rantse, manzon Allah yana cewa na rantse da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa, shine Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ya rantse da wanda ransa yake hannunsa. Sai ce a la yasma'u bi ahadun, babu wani mutum da zai ji labari na, nasaraniyun, ba nasare ne wannan mutum, wala yahudiyun, ko kuma ba Yahudi ne, summa ya mutu, sa'an nan ya mutu, walam yu'min billazi ursiltu ilaihi illa kana min ashabun nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da zai ji labari na sai kuma ya bijire ya ƙi imani da ni. Wannan mutumin ko ba nasare ne ko ba yahude ne ko ya yake, in dai ka ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama cewa baka karɓi da'awarsa ba, baka karɓi addininsa ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa kana min ashabun nar, face wannan mutumin ya kasance dan wuta ranar tashin alkiyama. Don haka lallai a duk mutumin da ya ji ambaton ko kuma da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta iso gare shi, wajibi ne ranar tashin alkiyama, ko kuma wajibi ne a gare shi ya karɓi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in dai yana so ya zama ya tsira ranar tashin alkiyama. Sai malai ya ce wa minal ma'lum, yana daga cikin abin da aka sani, annallaha, lalle Allah madaukakin sarki, aujaba alaina huquqan kathiratan, Allah madaukakin sarki ya wajaba haƙoƙi a kanmu, suna da yawa haƙoƙi. Za ka samu akwai haƙƙin Allahu subhanahu wata'ala akan bayinsa, akwai haƙƙin miji akan matarsa, akwai haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa, akwai haƙƙin kaza akan kaza, akwai haƙƙin kaza akan kaza. To Allah subhanahu wata'ala ya wajabta haƙoƙi da yawa. Sai Allah ya ce, sai mala ya ce, amma wa min ahammi hadhihi alhuquq, yana daga cikin muhimman wayannan, ko wanda yafi kowanne muhimmanci a cikin wayannan haƙoƙi, a ba da haƙƙin Lahi ta'ala, bayan haƙƙin Allah madaukakin sarki, bi ma'ana haƙƙin Allah subhanahu wataala shi yafi kowanne haƙƙi girma. To bayan haƙƙin Allah subhanahu wataala, wani haƙƙi ne mafi girma kuma? Shine malai ce huwa haqqu sai rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine haƙƙin manzon Allah tsiya da amincin Allah su tabbata gare shi. A matsayinka na musulmi, bayan haƙƙin Allah maɗaukakin sarki, to babu wani mutum a duniya da yake da haƙƙi mafi girma a kanka kamar haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙƙin mafi girma, allazi waradat fi sha'anihi, wanda ya zo a cikin wannan sha'anin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗinnan nususun kathira, nassosi, ayoyi da hadisai masu yawa wanda suke magana akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fil kitabi, a littafi na Allah subhanahu wata'ala. Don haka Hakanan ya zo a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin wayannan haƙoƙi sai malai ce akwai na farko shine al-imanu bihi wa muhabbatahu. Ka yi imani da Allah subhanahu wata'ala kuma ka ji kana son sa a zuciyarka fiye da kowa. Ka ji kana son sa a zuciyarka fiye da kowa. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, ya ayyuhal ladhina amanu, ko kuma ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ko kuma fa'aminu billahi. Allah yana cewa ku yi imani da Allah wa rasulihi, da manzonsa, wa nurin lazi anzalna, da kuma hasken da muka saukar, shine Alqur'ani mai girma. Allah ya cewa ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa, ku yi imani da Alƙur'ani. Kun ga wannan aya ita kaɗai in an kafa maka hujja da ita ta ishe ka wannan, cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa me? Fa'aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Ka yi imani da Allah, abin da zai biyo bayan imani da Allah shine ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kalmar da mutum zai faɗa wanda ba musulmi ba ya shiga musulunci shine kalma guda biyu. Shine ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, sai ka ƙara da cewa wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wannan shine ka zama musulmi. Sa'annan wata rana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabbai ya aikata laifin da kafarar zunubinsa shine sai ya yanta baiwa mumina. Sa'annan sai ya je ya zo da wannan baiwa mumina, sai ke cewa ya Rasulullah, ga ta nan zan yanta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ganta, sai ya ce shin wannan mumina ce? Ya ce mumina ce ya Rasulullah. Sai ce to bari mata jarabawa. Tambayan farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata shine aina Allah, ina Allah yake? Sai ta daga ta nuna sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to man ana, wane ni? Ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce je ka yanta ta, mumina ce. Kaga lallai yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kanmu, lalle mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mu so shi. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna kabir. Allah mai bada labari ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. Bi ma'ana da Allah ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da Qur'ani. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin duk abin da kuke aikata na. In ma kun yi imanin, Allah madaukakin sarki ya sani. Ranar tashin alkiyama za a baka labarin abubuwan da ka aikata. Don haka lallai yana daga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu a mu so shi, mu yi imani da shi. Sa'an nan sonsa ɗin nan lalle ne mu yi ƙoƙari kamar yadda ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadakum, ɗayanku imaninsa ba zai cika ba ya zama cikakken imani. Annabi ce illa akuna ahabba ilaihi min waladihi wa waladihi wan nasi ajma'in, face na fi soyuwa a gare shi akan kansa, akan ‘ya'yansa, akan iyayensa. Wato imanin wanda zai cika ya zama cikakken imani shine sai ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa a duniya. Ya fi son manzon Allah akan ‘ya'yansa, ya fi son manzon Allah akan iyayensa, ya fi son manzon Allah akan kansa ma. Haka ya faru wata rana, Sayyidina Umar ya zo Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi game da imani ko kuma game da soyayya. Sayyidina Umar yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce, wallahi ya Rasulallah, babu wadda nake so a duniya, ko kuma kai ka fi soyuwa a gare ni akan komai sai kaina kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta al'ana ya Umar, har yanzu da sauran imani. Sai da shi Sayyidina Umar ya zo ya ji a ransa cewa lallai yanzu ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne imani ya cika ya Umar. Kuma ayyukan sahabbai duk sun nuna cewa lalle sukan fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan kansu. Idan muka duba hijira, wata rana hijirar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da Sayyidina Abubakar, lokacin da suka je suka shiga kogo suka ɓuya, kafirai suna neman su, sun zo ƙofar ramin kogon da suka shiga suna tsaye. Sayyidina Abubakar yana kuka, ya ce, ya Rasulallah, shi kukan da yake yi ba wai kan kansa ba, wallahi ce yana tunanin ne kada su leƙa su gan mu su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna cewa lallai sahabbai suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da shi kuma suna girmama shi. Sa'an nan mala ya ce yana daga cikin imani da mala'iku ko kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'adabu ma'ahu, yin ladabi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa zalika bi ta'zirihi wa tawqirihi wa adami raf'i sauti ala sautihi. Yana daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu shine nuna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya nuna ladabi yake? Mala ya ce wa zalika bi ta'zirihi, taimakonsa. Sahabbai sun ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmawa, wa tauqiruhu, kuma sun girmama shi, wa adamun raf'i sauti ala sautihi, kai ma sahabbai ba sa ma ɗaga muryansu sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune da sahabbai yake ba da bayanin hukunce-hukuncen wasu ayoyi da suka sauka, masu ruwaito hadisi suka ruwaita suka ce wallahi za ka iya ajiye tsuntsu ya gama zamanin shi akan wani sahabi ba tare da wannan sahabin ya yi motsi har tsuntsunan ya tashi ba, saboda sunkuyawa da za a yi da ladabi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amr bin al-As, ɗaya daga cikin manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗa, ya ce kafin ya musulunta babu wani mutum a duniya da ya ƙi a rayuwarsa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma bayan na musulunta sai ya zama kuma babu wani mutum da nake so a duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai duk rayuwar da na yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi inda za ka ce in siffanta ma ya fiskar manzon Allah take, ta ce wallahi ba, ya ce ba zan iya ba. Saboda me? Sahabbai ba sa iya ɗaga kai su ƙurawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido saboda girmamawa. Wannan ɗaya daga cikin sahabbai, Amr bin al-As, yake bada wannan labari. Sa'an nan Urwa shi ma yake bada labari ya cewa ya shiga wurin sarakuna daban-daban na ƙasashen duniya. Ya je wajen sarkin Yaman, sarkin Sham, sarkin ina, sarkin Iraq, idan sauransu. Ya ce wallahi ban ga mutumin da jama'arsa suke girmama shi ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka lalle yana da cikin wajibi a cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu girmama shi. To zu me ya girmama shi? Shine duk lokacin da ka ji wani hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya zama a rayuwarka babu ja da wannan al'amari, ba za ka yi kokwanto a kai ba, Ba za ka yi jayayya ba, ba za ka yi shakka ba. To amma duk lokacin da ka ji an kafa maka hujja da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan hadisin ya inganta, sai ka ji kana da wani ra'ayi fiye da wannan, to akwai ƙarancin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma baka nuna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wanda yake nuna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk lokacin da aka ja masa wata aya ko kuma aka ja masa wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbatar cewa wannan hadisin ya inganta, to babu ja. Haka ya faru lokacin da ɗaya daga cikin matansa, Zainab bintu Jahsh, amma kafin faruwan aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi auren Zainab bintu Jahsh ɗin ga wani sahabi da ake ce mishi Zaid bin Harisa, wanda wannan asalin shi bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa a'taqahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi. Amma saboda kusancin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai ake ce mishi ma Zaid bin Muhammad. To ita Zainab ba ta son shi, amma yayin da ta nuna ba ta so, da aka saukar da ayan "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran", baya dacewa ga wani mumini ko wata mumina idan Allah da manzonsa suka haɗa wani al'amari, shi kuma ya zama cewa akwai zaɓi a gare shi. Tana jin wannan aya, da iyayenta da ita sai suka ce mun sallama. To wannan shine abin da ake so da musulmi. Duk lokacin da aka ce ma ga wata aya ta zo, Allah subhanahu wataala ya ce kaza, ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya tabbata, to baka da ja kuma. Wannan shine ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Imamuna Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, malamai suka ce duk lokacin da kaga Imamuna Malik ya yi wanka, ya ɗauki sutura na alfarma ya sa, ya yi rawani, ya fesa turare, to ko raba ɗaya biyu kar ka yi, zai je karantar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ya ce a wannan lokaci ne zai sa kaya na alfarma, ya je ya zauna yana karantar da ɗalibansa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin girman manzon Allah da Imamuna Malik yake yi, malaman tarihi suka ce Imamuna Malik baya yawo a cikin Madina da takalmi, haka yake yawo kafa banza. Aka tambaye shi, ya Imamuna, ma haza, menene wannan, ya Imamuna, ya Imam Malik? Ya ce haba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwanci a Madina, kabarin shi, ni kuma dinga yawo a cikin Madina takalmi? Ya ce wala ba zai iya yin wannan ba. A ga magabata sun gabata ko? To ya ce ya za ka yi da mutumin da za a bujiro mishi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce san bai yadda ba? Kaga wannan ya yi watsi da ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwata-kwata bai ladabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai malai ce yana daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu shine adamu zikrihi bismihi mujarrad, rashin ambaton sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Ya zama cewa a matsayinka na musulmi mumini ba za ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye ba. Kai tsaye ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ma rashin ladabi ne. Wa adamun raf'i sauti fauka sautihi, haka nan ba za ka ɗaga murya ka sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Malam ya ce min alhuquqi, yana daga cikin haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi alaina akan mu, Allah naskura smuhu, kada mu ambaci sunansa Bismihi mujarradan, da sunansa kai tsaye. Misali ka ce Musa ko Ibrahim, Aliyu, Adam, wannan duka ana yi. Amma sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai da shi din kake nufi, to yana daga cikin ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu, wajibi ne Allah ya sa mana ba za mu kira sunansa kai tsaye ba. Me yasa? Saboda Allahu subhanahu wata'ala ma ba a samu yana kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba a cikin Qur'ani. Duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana cewa ya nabiyallah ko ya Rasulallah. To haka kai ma a matsayinka na mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi bai kira sunansa kai tsaye ba, to kai ma ya masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada ka yi wannan. Wannan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne akan mu. Fala yuqalu, kada ka ce Muhammad misali, kar ka faɗi haka. Walakin sai dai nabiyallah, annabin Allah, aw Rasulallah, manzon Allah, wa nahau zalik, da makamancin haka. Mala ya ce fa hadhihi, wa'annan kusisiyatun linnabi sallallahu alaihi wasallama faqat, wannan kusisiya ce ta manzon Allah, bi ma'ana shi manzon Allah sallallahu alaihi shi aka keɓanta da wannan al'amari. Amma sauran annabawa Allah yana cikin kiran sunansu ya Musa, Ibrahim da sauransu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah yake banta da wannan. Mala ya ce falam yuqadibullahu ta'ala qattan, da ɗai Allah subhanahu wata'ala bai taɓa kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunansa ba, bi ismihi mujarrad, da sunansa kai tsaye. Yace wahina qala ta'ala, ai yayin da Allah subhanahu wata'ala ma ya ce wa ma kana li mu'minin wala ma kana li mu'min, ma kana li ahadin, ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Yayin da Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan magana ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, annabi sallallahu alaihi, Allah subhanahu wataala ya ce annabi Muhammad bai kasance ɗaya daga cikin, ko kuma bai kasance uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, ko bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Wannan ya kawo, ya zo ne a cikin wannan kissa na auren Zainab bintu Jahsh da na ambata ɗazu. To abin da ya sa malam ya kawo sunan Muhammad ya zo, to amma malam ya ce wahina ƙala ta'ala, yayin da Allah ya fice ma ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, Muhammad bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. A gaban ayar sai aka ce walakin Rasulallah, shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ma ya zo ne a kissan ba da labari ko a jawo hankali, amma ana jawo hankali da ambaton sunan sai aka tabbatar mu cewa walakin Rasulallah, sai dai shi manzon Allah ne. Da haka duk wanda zai kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ne ya yi ƙoƙari ya ce ya nabi Allah ko ya Rasulallah. Amma kai tsaye a matsayinka na musulmi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce Muhammad, kai shiru, bai dace ba, ba girmamawa ba ne ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za ga wasu mawaka din suna iddi'a'in cewa su masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai kurakure a cikin al'amarinsu. Da ka ji kai tsaye na ya Muhammadu, ya Muhammad, ya Allah subhanahu wataala ma bai kira shi da irin wannan suna kai tsaye ba. Sahabbai duka ba a ruwaito wanda yake mishi irin wannan al'amari ba, sai dai a jahiliya. Amma ne ce a ƙala Ibnu Kasir, Ibnu Kasir Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace ƙala Dahaki, Dahaki yace an Ibnu Abbas, ya karɓo daga Ibnu Abbas. A Ibnu Abbas ya cewa mun kasance na ƙulu, muna cewa ya Muhammad, ya Abal Qasim. A farkon al'amari kenan, mun kasance muna cewa ya Muhammad, ya Abal Qasim, Ya ce fanahana Allahu an azza wa jalla an dhalik, sai Allah subhanahu wataala ya hana mu faɗin wannan magana. Sai dai mu ce ya nabi Allah, ya Rasulallah. Allah ya maɗauka sarki ya hana sahabbai da faɗin wannan. Don haka kai ma a matsayinka na mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya hana ka irin wannan aiki. Kada ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, sai dai nabiyallah, annabin Allah, Rasulallah, manzon Allah. Haka sahabbai suka kasance. A mala ya ce amma adamun raf'i sauti ala sautihi, sa'annan rashin ɗaga murya akan muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaga sautin ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku ɗaga sautin ku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka wannan ya zo a jahiliya kafin saukar da wayannan ayoyi. Zaka samu wani in ana magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, zaka dinga jin muryarsa a sama, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah subhanahu wataala ya zo ya hana wannan. Don haka zai zo zai da yayin da ake karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani majalisi daga cikin majalisai da ake gabatarwa, za ka lura cewa mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda suke ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ake karantar da hadisansa, mutum ya nutsu baya sauraron duk wani al'amari na duniya. Amma a daidai wannan lokaci da ake gabatar da wannan majalisi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin za a ga wasu kuma suke tattauna su, a lokacin wasu suke tattauna dukkan wasu harkoki dai na rayuwa. Sun manta da cewa wannan majalisi da suke majalisi ne da ake karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun manta sahabbai idan suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan tsaya cif, wanda ake siffanta tsuntsu zai iya sauka a kansu har ya gama abin da zai yi ba tare da sun yi motsin da tsuntsun nan zai tashi ba. To da haka lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin yi masa ladabi, shine yana daga cikin haƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu. Malam ya ce da'atuhu wa adamu ma'asiyatihi, yi masa biyayya da kuma rashin saba masa. Lalle ne a musulmi ya zama cewa yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a fi ma amara, da'atuhu fi ma amara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'bada laha illa bima shara'a. Bi ma'ana ya zama cewa kana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya cikin dukkan abin da ya umarce ka da shi. Sa'annan kana nesanta dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sa'annan ya zama cewa baka bauta wa Allah da wani abu sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. In ya zama cewa kana da wani tunani, kana da wani shakka wanda cewa kai za ka iya tuno abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tuno ba, to gaskiya baka cikin wanda suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Duk wani alkhairi na duniya da lahira kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai da ya nuna shi. Duk wani sharri na duniya da lahira kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai da ya nuna shi. Mala ya ce min al-huquqil hamma lin nabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin manya-manyan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu shine ittiba'ihi, binsa, wa ta'atihi, da binsa, wa adam ma'asiyatihi, da kuma rashin saba masa, wa mukhalafatu amrihi, da kuma saba wa umarninsa. Malai ce wa qad kasurat nususun fi dhalika, haƙiƙa nassoshi sun yawaita a cikin wannan.
Haka lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya wajabta mu so shi, mu bi shi. Allah yana cewa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir." Haƙiƙa abun koyi mai kyau ya kasance a gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abun da dai ya kamata koyi za ka yi, to ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da za ka yi koyi da shi ko kuma za ka yi bi shi makauniyar biyayya, shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya cewa: "Wa ma atakumur rasulu fakuzu wa ma nahakum anhu fantahu." Allah madaukakin sarki ya cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, to ku riƙe shi. Allah ya ce wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ku, to ku hannu ku bar shi, ba alkhairi ba ne. Don haka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, mu riƙe shi hannu biyu. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kuma mu guje shi. Wannan haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yi masa biyayya da kuma rashin saba masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan mutane za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulallah, wa zai ƙi shiga aljanna kuma, ya Rasulallah?" Sai annabi ke cewa duk wanda ya mini biyayya zai shiga aljanna, duk wanda ya saba ni kuma zai shiga wuta, ko kuma duk wanda ya saba mini shine wanda Annabi ya ce duk wanda ya mini Subhanahu wataala ya saba. Don haka lallai a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullun nasi yadkhulul janna, dukkan mutane za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda ya ƙi. Shine a nan sai ake cewa waye zai ƙi ya Rasulullah? Sai annabi ke cewa man asani faqad aba, duk wanda ya saba mini to ya ƙi shiga aljanna. Don haka duk wanda zai ɗauki wata tafarki da ba tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to lalle ya saba wa Allah madaukakin sarki, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar ya hana kansa shiga aljanna ne. Don haka lallai mu kasance za mu yi riko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan malam ya ce na daga cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu shine yi masa salati, yi masa salati. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Tabbas Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, lalle kuma ku mishi sallama, ku mishi salati. Yayin da wannan aya ta sauka, sahabbai sai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulallah, sallama kan mun san yadda za mu maka sallama, mu ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam.
To fa kaifa nusallim ay fa kaifa nusalli alaik, ya za mu maka salati? Kaga wannan shine biyayya na addini. Sahabi ba zai taɓa sa tunaninsa ya ce zai bauta wa Allah maɗaukaki da tunaninsa ba, tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To lalle yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin nan ibada ne. To ba su san ya za a yi ba, tunaninsu bai ba su cewa su zauna su ƙirƙiro wani larabci su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da shi ba. La, sai suka taso suka ce ya Rasulallah, mun san yadda za mu maka sallama, amma salati kuma ya za mu maka? Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa faqulu, sai ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan shine biyayya. Ba za su bauta wa Allah da wani abu na shakka ba sai abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da wannan ga salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, amma wani kuma sai ga ya je ya keɓe yana wani salati da cewa shi salatinsa ya fi salatin da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a rayuwa. Don haka lallai wajibi ne a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ya zo a cikin a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya zo a cikin hadisai da dama. Duk wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, Allah subhanahu wataala shi ma zai masa 10. Ma'ana in kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, Allah madaukakin sarki zai baka lada 10. Don haka yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake da ibada ne, yana da ladan gaske, musamman irin rana irin ta yau Juma'a. Ana so ka yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, a ƙarshe, malamai abin da suke jan hankali shine alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ya rasu tana nan kamar ma yana raye ne. Kamar yadda a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinka musulmi ba za ka ɗaga murya a gabansa ba, ba za ka ƙaryata wata magana daga cikin maganganunsa ba, ba za ka yi wani magana na fasikanci a gabansa ba. To malamai suka ce wannan alfarman tana nan ila yaumil qiyama, har ranar tashin alkiyama. Wanda zai keta wannan alfarman kuma shine wanda za a kafa masa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa shi bai da ba. To duk wanda ya aikata ya keta alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewa baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce a'a, da haka aka ce ai, ko kuma da haka aka yi. Sa'annan ana karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya faɗin komai a wurin, zai iya aikata komai a wurin. To suka ce alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ya rasu kamar ma tana nan, kamar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ne. Don haka lallai ne a mu kiyaye haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko malamai suka ce duk da wannan girman haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kada mu yi guluwi wajen soyayyar da muke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu wuce iyaka, kada mu kai shi matsayin da ba matsayin shi ba. Shi da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku ɗaukaka ni kamar yadda Yahudawa suke ɗaukaka, ko kuma kamar yadda Nasara suke ɗaukaka Isa ibn Maryam. A'a, ku ce ya Nabiyallah ko ya Abdallah, ya Rasulallah, bawan Allah, manzon Allah. Ya ce kada ku min wannan, ku ajiye ni a matsayina na bawan Allah, manzon Allah.
Kada ku je ku roƙe ni wani abu, kar ku yi sallah akan kabarina. Duka wannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta cewa roƙo ibada ne, ma'ana addu'a ibada ce, ba wanda ake gabatar da addu'a zuwa gare shi sai Allah subhanahu wataala. Yace to kar ku min wannan, wannan haƙƙi ne ya wuce haƙƙi na, haƙƙin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka lallai yana daga cikin haƙoƙin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lallai mu ajiye shi a matsayinsa, kada mu wuce iyaka wajen soyayyar da muke masa, kada mu wuce iyaka wajen biyayya da muke masa, kada mu wuce iyaka wajen salati da za mu masa. Mu tsaya a kan dai salatin nan da ya koya mana, shi ya fi dacewa. Muna fatan Allah Madaukakin Sarki ya sa abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Ubangijin Allah Madaukakin Sarki ya yafe mana, kuma Allah ya mana tarayya, ya sa mu yi tarayya a cikin samun ladan abubuwan da muka faɗa, ya kuma ba mu ikon amfani da abubuwan da muka ji. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya, da jihar mu Adamawa da sauran jihohin musulmi gaba ɗaya. Allah ya ba mu aminci a gidajenmu, Allah ya ba mu aminci a hanyoyinmu, Allah ya ba mu aminci a hanyoyin, a wuraren ibadunmu, Allah ya ba mu aminci a hanyoyinmu, Allah ya ba mu aminci a wuraren ayyukanmu, Allah ya ba mu aminci a duk inda muka kasance. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda muke lafiya Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya da lamun da lafiya za ta ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.